Siffa ta 19. Tawali'u da rashin girman kai ga talakawa. Ɗaya daga cikin gwamnoni ya ce da Umar ɗan Abdulaziz, "Wani mutum ya zage ka, har da zan kashe shi." Sai ya ce, "Da ka kashe shi, da na kashe ka. Babu wanda ake kashewa don ya zagi wani, sai fa wanda ya zagi Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi." Aliyu ɗan Abi Talib ya ɗauko nama a ƙunshe a cikin mayafinsa, sai aka ce masa, "Za mu ɗauka maka ya kai sarkin muminai." Sai ya ce, "A'a, ai mai gida ne ya fi cancanta ya ɗauki cefane." An rawaito daga Anas cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, baiwa takan iya jan shi ta yi yawo da shi inda take so a Madina. An ga Abu Huraira ɗauke da tarin ice, ya ɗauko a kansa a lokacin yana sarkin Madina, yana cewa, "Ku gafara, ga sarki nan." Ya wajaba ga shugaba ya gamsu da cewa shugabanci ƙaddara ce kuma ɗaukaka daga Allah. Sayyadi Umar ya kasance yana bacci a kan yashi bayan ya zama shugaban muminai. Wani mutum ya zo wajen Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana masa magana, sai ya ga yana karkarwa, sai ya ce masa, "Bi a hankali, kar ka damu, ni ba sarki ba ne, ni ɗa ne ga matar da take cin busasshen nama." Wani shugaba mai girman kai ya shigo cikin mutane cikin ƙasaita da jin kanshi, sai kowa ya miƙe masa, amma wani malami a cikinsu bai miƙe masa ba. Sai ya ce, "Baka gane ni ba ne?" Sai ya ce, "Na gane ka mana, kai ne ɗan Adam, farkonka ƙazanta, ƙarshenka mushe, kuma tsakiyarka kana ɗauke da bahaya." Halifa Umar ɗan Abdulaziz ya shiga masallaci cikin duhu, sai ya taka wani mutum bai sani ba. Sai mutumin ya ce masa, "Kai mahaukaci ne kake taka ni?" Sai ya ce, "A'a, Umar ɗan Abdulaziz ne." Sai jami'an tsaro suka yi niyyar far masa, sai ya ce, "Ku ƙyale shi, tambaya ya yi kuma na bashi amsa." Za ku samu amsar wannan tambayar a gidan jagoran musulunci. Bari mu ji abin da yake ci daga bakin matarsa wacce take tanazar masa da abincin da zai sa a bakin salati. Aisha radiyallahu anha tana rantsuwa da Allah cewa sukan yi watanni 2 ba tare da an girka wani abu a gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Yanzu kuna zaton haka zai faru a gidan wanda ya fi kowa a duniya? Tabbas amsar tambayan tana sanya kuka. Ta sanya Umar kuka lokacin da ya ga yanayin ɗakin annabinsa. Sai dai ta haifar da mutanen da suke fifita mutuwa akan wata ƙaya ta samu jagoransu. Dabino da ruwa ne abincinsu kamar yadda matarsa ta ba da labari, sai dai ta yi ƙarin bayani cewa yana da wasu maƙota mutanen Madina waɗanda suke aiko musu da nonon tumaki sai su sha. Wannan shine abincin jagoran al'umma wanda abokan gabansa suke masa ƙazafi da cewa yana neman jin daɗi ne da holewa. Gidansa kuwa da kayan da suka ƙunsa ba a cika samun irinsu ba, domin sai da Umar ya yi kuka da ya shiga ya gani lokacin da ya same shi a kwance a kan tabarma da matashi na fata. Ya ga zane a gefen Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma wani rami a fuskar ja saboda tsananin kaushi da yake jikin tabarmar. Umar ya lura da zanen da ya fito a wannan jiki maɗaukaki. Bai ankara ba, sai kawai idanuwansa suka tsinkayo akan taskar abinci inda ya ga babu wani abu a ciki sai sha'ir ɗan kaɗan, sannan ya ga ganye wanda Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake amfani da shi wajen jeme fata, sannan ya ga wasu fatu a rataye ana shirin jeme su domin yin matashi ko salkar ruwa. Idanuwan Umar ko zai ga alhariri da zinare da azurfa da abubuwa na ƙawa, sai dai ba su samu ba. Wannan ya sa hawaye suka zubo masa. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya gan shi yana hawaye, sai ya ce masa, "Me yasa kake kuka ya kai ɗan Khattab?" Umar ya yi mamakin wannan tambayar da annabinsa ya yi masa saboda girmanta. Wannan ya sa shi ya ji wani jigim, sai ya ce, "Ya annabi, mai zai sa ba zan yi kuka ba? Dubi yadda tabarma ta yi maka shaida a gefenka. Ga kuma taskarka ta abinci, ina kallon abin da yake ciki. Ga Kaisar da Kisra can a cikin 'ya'yan itatuwa da ƙoramu. Kai kuma kai ne manzon Allah kuma zaɓaɓɓensa, amma ga halin da taskarka take ciki." Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ba shi amsar da inda jagorori za su kiyaye ta da sun mallake talakawansu ta ko'ina, inda yake ce masa, "Ba za ka yarda su zama suna da duniya ba, mu kuma muna da lahira?" Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya nuna tawali'u irin na jagorori a lokacin sulhun Hudaybiya. Ya rubuta sunansa tare da laƙabinsa maɗaukaki, Muhammadun Rasulullah, amma sai Suhail ya ce, "Inda mun yarda kai manzon Allah ne, da ba mu yaƙe ka ba." Suka dage kafin sulhu ya cika sai ya goge kalmar Rasulullah, kuma haka ya yarda ya goge saboda ƙanƙantar da kansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An rawaito cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya taɓa yin tafiya tare da sahabbansa za a dafa abinci, sai wannan ya ce, "Ni zan girka," wani ya ce, "Ni zan feɗe dabbar." Da kowa ya gama magana, sai manzon tsira ya ce, "Ni zan ɗebo icen da za a dafa abincin." Duk lokacin da shugaba ya zama mai tawali'u, mutane za su so shi, su yi masa biyayya kuma su ƙaunace shi. Mutane ba su son mai girman kai, Suna buƙatar su ga ɗan adam mai sauƙin hali. Yana da kyau mutum ya dinga tuna cewa baiwar da Allah ya yi masa falala ce daga gare shi subhanahu wata'ala. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin hadisi yana cewa, tabbas Allah ya yi wahayi zuwa gare ni cewa ku dinga ƙanƙan da kai ta yadda wani sashi ba zai yi alfahari ga wani sashi ba.